Ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa ta yadda za a dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabbin shirye-shiryenmu.
To fa bayan tiya akwai wata caca. Bayan an gama shagalin bikin Ummi Rahab da Lilin Baba a masana'antar Kano, wani abu ya je ya dawo turka shi, wato rigima a duniya ba ta karewa, inda ranka ka sha kallo, na zaune bai ga gari ba kuma na tafiya bai huta ba. Biyo mu dan ka je ce aka yawa a ragaya, wace irin waina ake tonawa bayan ɗaurin auren Ummi Rahab da Lilin Baba. A kwana-kwanan nan ne dai Lahadin da ta wuce, ko in ce ran Asabar ɗin da ta wuce, aka sha shagalin bikin Ummi Rahab da Lilin Baba. Bayan an samu kwanaki ko shekaru ana ta zuba soyayya tsakanin Ummi Rahab da Lilin Baba. Ganin Adam A Zango shine masoyin Ummi Rahab na farko, yarinyar ta ƙiji ta ƙi gani ta ce sai Lilin Baba. Hakan ne ya jawo cece kuce a masana'antar Kannywood, musamman a shafin yanar gizo-gizo da TikTok. Turkashi, wai an ce na zaune bai ga gari ba, na tafiya bai huta ba. Biyo mu dan ka ga wani bidiyo da zai baka mamaki akan wannan biki na Ummi Rahab da Lilin Baba. Ko kun san menene? Mutane da dama sun kalubalanci auren Ummi Rahab da Lilin Baba. Ganin Ummi Rahab wai bata dace da Lilin Baba ba, a cewar mutanen gari, ba cewar mu ba. Sai dai mun ga wani bidiyo yana shagayawa, yana kewaye yanar gizo-gizo na TikTok, in Lilin Baba yake cewa a tun 2022 babu ango mai kyansa. Ma'ana dai abokanansa suna tsokanar, suna ce mai mijin Balarabiya. Hakan ne ya jawo Lilin Baba yana ta murna, yana ta farin ciki. Ƙeyarsa kunne ya auri Ummi Rahab. Gaskiya a ganin hakikanin gaskiya, Lilin Baba ya fi kowa farin cikin auren Ummi Rahab. Sai dai mutane suna gani fa wannan abu ne mai kamar wuya, wai gurguwa da auren nesa. Hakan ne ya jawo magana ce ku ce a yanar gizo-gizo, musamman a shafin TikTok, inda wani ya zo ya kafe Lilin Baba, ya kafe Ummi Rahab, ya ce an yi auren Ummi Rahab da Lilin Baba, amma hakikanin gaskiya ya ba auren nan shekara 5 sai ta fito daga gidan mijinta. Tabdijan nan fa ɗaya mutanen gari suka yi ca a kan wannan bawan Allah. Yanzu in kuna biyo da mu, za mu sa muku bidiyon, kuma za mu sa muku comment ɗin mutane da suka ringa mai comment akan wannan maganar da ya faɗa. A ciki akwai wani shahararren mai yin TikTok a duniya, inda kana duniyar TikTok zai wuya ka ce baka gan shi ba, ko in ce baka san shi ba. Wannan ba kuwa ba ne, sunansa Abis S Fulani. Ya fito ya kafe hoton mutumin nan, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ba za ka faɗi gaskiya ba ko ka faɗi alheri ba sai ka shiru. Amma shi wannan mutumin fa ya kyankyashe ƙasa, ya ƙara fitowa ya ce duk da dai ana zagin sa, amma dole sai ya faɗi gaskiya, mutane ne ba sa son gaskiya. Ya ƙara maimaita abin da ya faɗa cewa auren Ummi Rahab da Lilin Baba shekara 5 ya ba shi kacal za a zo a rabu. Ko ya aka yi wannan abu ya kasance, Allah shi ya baro kansa sani. Mutumin ya zo da hujjojinsa bayyanannu, inda yake cewa haka Ado Gwanja aka sha bikin aurensa, aka yi dina, aka yi fati, amma ƙarshe ya ɗaya ya aure ya haifa, ko kuma in ce ya ɗaya suka haifa, sai gashi ya rabu da matar. Ya ce ya wurin yan Kannywood baya daɗewa. Amma hakan misalai da dama, mata sun kawo misalai da dama, inda a gefe guda kuma wani wanda ake cewa Sufin Zamani shi ma ya zo ya yi waƙa, wato 'yan Kannywood wanda ba sa zaman aure turka shi. Amma a hakan abin ya ja ce ku ce a masana'antar Kano, kowa yana faɗan albarkacin bakinsa. Mu dai ba abin da za mu ce sai dai Allah ya kiyaye. Daman idan farauta ta yi mutum, kunkuru ma tserewa karansa yake yi. Turka shi. Abin ya dawo ya mutsa yanar gizo-gizo rikici sabuwa, inda muka ga hoton Adam A Zango da amaryarsa, shi ma yana yin postin sabuwa. Wani masoyin Adam A Zango a shafin TikTok ya ɗauko hoton Adam A Zango yana cewa amaryar Adam A Zango ta fi Ummi Rahab kuma kyau da komai, shi ma Adam A Zango ya fi Lilin Baba kyau. Turka shi, kaga kanwa uwar gami masu haɗa annoba a rayuwa, wato baka da gashin wance sai ka ce sai kayi kitson wance. Ita halitta ai zubin Ubangiji ce, Allah in ya zo sai halicce ka a ya ce ga dama, babu tsimi kuma babu dabara. Haka kazalika ya ce baka san lokacin da ka zo ba, kuma ba za ka taɓa sanin lokacin da za ka koma ba. Kawai dai iya abin da muka sani, Allah subhanahu wata'ala ya ce wa mimma khalaqnakum, daga ƙasa muka halicce ku, wa mimma na'idukum, cikin ta za ku koma, wa mimma atartakum ta'aratal ukhra, daga cikin ta za a tashe ku Wani lokaci na daban. To kun gani, kowa ya zo daga ƙasa ya zo. Turka shi, abin mamaki, abin al'ajabi, mutane suna yawan raina halittar Allah. Sakamakon hakan ne ma wani malami a shafin TikTok ya ɗauko wannan mutumin ya mai wa'azi, ya mai jan kunne cewa in za ka ringa yin abu, kar ka shiga wurin Ubangiji. A hakikanin gaskiya, ba a taɓa yin auren da ya jawo cece ku ce a masana'antar Kano irin auren Ummi Rahab da Lilin Baba ba. Yanzu za mu sa muku bidiyon yacce abin aka ya kayi a ragaya. Dan uwana, idan wannan ne farkon zuwan ku wannan channel, daure kai mana subscribing, sannan ka danna alama ta ƙararrawa. Hakan zai ba mu ƙwarin gwiwar binkito muku sirrikan da ke masana'antar Kano, ko in ce duniya baki ɗaya. Yayin da kuna biye da mu kuma kuna karkaɗa kunnuwanku, za mu sa muku bidiyon yacce aka yi abin nan ya haihuwa. Amma dai gaskiya auren Ummi Rahab da Lilin Baba ya mutsa yanar gizo-gizo. Duk da dai an kai amarya Ummi Rahab ɗakin mijinta, amma har yawa gobe posting ɗinta ake yi a shiga na amare. Ka iya cewa Ummi Rahab ta sa kayan da ba kowace amarya ce ta sa a masana'antar Kano ba. Duba da kwanakin baya an yi bikin wato Abubakar Bashir Mai Shadda da amaryar Hassana Muhammad. Sai dai akwai wanda ake wa lakabi da Aminu Kano Sele, wanda ake wa lakabi da munafikin TikTok, ya fito ya ɗauko bikin Abubakar Bashir Mai Shadda, sannan kuma ya ɗauko bikin Lilin Baba. Ya ce suna sane da bikin Abubakar Bashir Mai Shadda. Wato shi me yasa Lilin Baba ba a yi mai kara ba? Shi ba ɗan Kannywood ba ne ba? Sai dai Lilin Baba, ko in ce Aminu Kano Sele, wanda aka fi sani da munafikin TikTok, ya gano bakin zaren, ya ce abin da yasa ba za a yi mai kara ba, shi mawaƙi ne. Daga baya kuma ya ce oke, ya gano mai matsalar, shi ɗan Kaduna ne ba ɗan Kano ba. Turka shi, kaga kan uwar gami masu irin haɗa rikici, masu tono gawa da ƙarami, sun ɗan masu satar gudumar wala kiri. Irinsu ne ake cewa jikokin Ibn Salul, ma'ana shugaban munafukan duniya. Tattaɓa kunnansu, in ba haka ba menene ya jawo zancen Kano da Kaduna domin ka haɗa ɗan ƙaramin yaƙi? Irinsu ne wayannan suka zo a zamanin farko, to wallahi tallahi zai wuya ba su sa an tashi duniya ba. Mun gode, ga bidiyon nan mun.